Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Suleiman Usman Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna 19 ga watan Shawwal, hijira tana da shekara 1444, inda daidai da miladiya watan 5 na Bature ya kwana 10, miladiya tana da shekara 2023. Masu kallon mu da sauraron mu, kawai da ku sani, a koda yaushe muna kawo muku shirye-shiryen masu ƙayatarwa a cikin wannan tasha taku mai albarka ta Gazawa TV. Shirin namu dai na yau ko insha Allah shiri ne wanda ya shafi dangance da abin da ya shafi muhimmancin takardu. Kasancewar cikin wannan ƙasa kuna ganin irin abubuwan da ke wakana, matsalolin da muke fuskanta mu matasa 'yan Nijar a cikin wannan ƙasa ta Libya, musamman matasan mu irin wanda ba su son ɗaukar takardu, saboda akwai matsaloli da dama, abin da ya shafi hatsari na mota, rashin lafiya da dai sauransu. To kuma har yanzu muna ƙara muku, me yake da suna, muna ƙara tuntuɓa muku don wanga sanarwa ce, kamar tamkar zaman sanarwa ce za mu muka to muku da ita, muke son mu yi muku dangance da abin da ya shafi fasfor. Duk wanda suka san sun yi dosiye na fasfor tun gabanin azumi, to sai su shirya su hanzarta, fasforkin nan sun fito a safara insha Allah, domin su sai su amso fasforkin nan su a safara. Kuma ga mai buƙatar yin fasfor, ƙofa buɗe take, in dai ka cika wannan takardu naka na sharuɗan takardun da ake buƙata a yi fasfor, ƙofa buɗe take, mutum zai iya zo shi rubuta dosiye ne, insha Allah nan da gaba zai samu fasfor ke shi bi izinin lahi. Shi yasa muka zo muku da wannan sanarwa ce ta fito daga cikin ambassador, ko kuma in ce jakadan mu ta Nijar da ke nan cikin zamne ƙasar Libya, Tripoli. Ga duk wanda suka san sun yi fasfor, sun rubuta dosiye kinsu na fasfor, sun aje tun kamin azumi, to insha Allah fasforkin nan sun fito, sai su hanzara su garzaya a safara insha Allah, su zo su amshi fasforkin nan su, domin fasforkin nan suna nan sun fito daga gida insha Allah. Kuma ga masu buƙatar yin sabi, su ma ƙofa buɗe zaki, sai su hanzarta su zo su rubuta dosiye nan su, insha Allah zuwa gaba za su samu nasu fasforkin ne. Kuma ƙofa buɗe take ga masu buƙatar takardu, abin da ya shafi carte d'identité, consulat da dai saurarrakin su, insha Allah sai su shirya. Ga mai buƙata ya zo ya kai kai ne safara, ya zo shi ma kai ne insha Allah. Ga kuma masu buƙata, saboda akwai mafi da dama matasan mu da ke tuntuɓo mu bisa lambobin wanda muke aza a bisa wannan channel ta Gazawa TV, ga masu buƙatar su ma su yi takardu abin da ya shafi consulat, duka dai ƙofa buɗe take insha Allah. Muna aje muku lambobin mu a samar bidiyon da muka insha Allah. Kada ku manta, masu kallon mu da sauraron mu, takarda wata abu ce, domin takarda ta ƙasar ka ita za ta baka dama duk inda ka shiga, kowace ƙasa ce, bayananka da bayanan ƙasar ka duk suna rubuce cikin wannan ƙasa. Kaga da shi za a iya samu a karrama ka, ko da misali irin abubuwa na matsaloli sun faru. Tun da su tari da dama akwai matasan mu da dama ko cikin irin wannan kururutan kamu da suka da ana ta yi cikin ƙasar ga, akwai wasu da dama matasa za ka isko an kama su, wannan kamu da aka yi ta haɗi, wasu ya rutsa da su, an kame su. To amma sai ka zo ka tarar su tari da dama sai a ce an kai mutum ƙaramar markas, ana so a ce a huddo shi, ko masu gidajen su Laraba da sauransu. Sai ka zo ka tarar ko da an duba wani bawan Allah bai da takardu, bale balarabe na shi tara gaba shi hiddo shi. To ka gani, to kenan ya kamata matasanmu ku yi ƙoƙari dan Allah da Annabi ku riƙa ɗaukar takarda, domin takarda wata abu ce. Takarda tana da muhimmanci. Kada ka dibi abin da zaka kashe, abin da bai taka kara karya ba. Ka dibi rayuwarka da kuma irin haɗarin da zaka faɗa, tun da yau da gobe akwai matsaloli da dama wanda aka samu sanadiyyar hatsarin mota, wani rashin lafiya, a ɗauke ka a zo da kai asibiti, ko ƙaƙa take takardar na in ka da ita za ta baka muhimmancin za sa a kula da kai insha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, har yanzu yana ƙara tuna muku ga wanda suka san su yi fasfor gabanin azumi, sai su hanzarta su zo a safara, fasfarkin nan su sun fito, su amso fasfarkin nan su. Haka zalika ga masu buƙatar yin wasu, su ma ƙofa buɗe take, sai su ta su aje dosekin nan su insha Allah bi iznillahi nan daga wasu ma fasfarkin nan su za su fitowa. Masu kalmar sauraron mu, insha Allah ana da zan karkarta wurin wannan shiri. A madadin abokanan aiki na, ni Suleiman Usman nake ce muku ma'assalama, mu huta lafiya, sai a mako na gaba.